Gida inda na ce a nemo ku saboda mu tattauna akan wasu abubuwa, musamman wanda suka shafi wannan wata na Ramadan da muke ciki. Kamar yadda kuka sani, shi wannan wata girman shi da ɗaukakar shi ya sa duk wani abu da mutum ke iya wanda zai taimaki rayuwar shi ta fannin sadaka. To ina ganin malamai suna koyo shi a cikin wa'azuzzukan su, suna kwaɗaitar da musulmai cewa ya kamata su yi duk abin da za su iyawa domin taimakon rayuwar musulmi da kuma ba da sadakoki a ga saboda hidimominsu na rayuwa su samu inganta kuma su samu ceto. A na san a wannan jiha 'yan siyasa da yawa sun ba da tallafi, sun ba da taimako, musamman dai wannan jam'iyya tamu ta APC, tun da dama abin da muka saba ne. A mai girma tsohon gwamna Dr. Bello Matawalle, kuma minista na tsaro na ƙasa a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, shi ma ya ba da irin wannan gudunmuwa da tallafi ga al'ummar wannan jiha. Saɓanin abin da aka saba, a wannan karon sai aka zo da tsari na cewa za mu ɗauko wakilcin mutane daga ƙananan hukumomi, kowace ƙaramar hukuma. Mai girma minista, wannan shine kundin mutane wayanda suka amfana na wannan Ramadan feeding na wannan shekara. Kowace ƙaramar hukuma tana da mutum 200, kuma mun ɗauko shi daga ɓangarorin siyasa daban-daban. Sannan kowane mutum da aka ɗauko a cikin wannan ƙaramar hukuma, mai girma minista ya ba shi kuɗi naira 100,000. So idan ka haɗa mu duka ƙananan hukumomi guda 14 da wakilcin mutane 200 kowace ƙaramar hukuma, to za ka tarar da muna da mutum 2,800 wanda za su amfana daga wannan tsari na ƙananan hukumomi. Akwai wani tsari wanda bai shahi wannan ba. Akwai masu muƙaman gwamnati wanda ya zama tare da su, da kuma shugabannin siyasa, wato exco na siyasa na jiha, waɗanda su ba sa cikin wannan tsari. Sannan kuma akwai ɗaiɗaikun mutane 'yan siyasa manya a yankin shi na yamma, Zamfara ta Yamma, kowace ƙaramar hukuma an ɗauko mutum 24, kuma ya ba su kuɗi naira 250,000 50, wanda bai cikin wannan tsari. Kowace ƙaramar hukuma daga ƙananan hukumomin guda shidda na yamma, mai girma minista ya zaƙulo mutane muhimmai, stakeholders na APC, kuma kowane mutum an ba shi kuɗi naira 250,000. Sannan ƙananan hukumomin da ba su shahi yankin shi ba, kamar Zamfara ta Arewa da Zamfara ta Tsakiya, mai girma minista ya ba da kuɗi kuma ya kira mutane, an ɗauko mutum goma goma daga kowace ƙaramar hukuma, su ma da aka ba su wannan kuɗi naira 250,000. So idan ka haɗa abun jimla gaba ɗaya da wannan, ƙila na san da yawan ku sun samu labari, ko da yake wasu an san kuɗi mutane, wasu da sun ansa gum suke ba sa magana. Kuma ina ganin wannan shi yasa muka ga dai ya kamata mu kira taro mu ga mutane ga abin da aka yi saboda mutane su sani. Wannan kuma mun yi ne saboda a taimaki mutanen jiha, mu taimaki mutanen APC a cikin wannan jiha domin su samu su yi rayuwarsu a cikin wannan azumi a cikin sauƙi ba tare da wata wahala ba. Kamar yadda na ce, daga cikin waɗannan ƙananan hukumomi da muka ɗauko guda 14 na wannan jiha, ƙananan hukumomi guda takwas a yanzu da nake maganan nan da ku an riga an gama biyan kuɗaɗensu. Ƙananan hukumomin su ne Bakura, Gusau, Gumi, Ƙauren Namoda, Maradun, Maru, Shinkafi da Talatan Mafara. Waɗannan su ne ƙananan hukumomi da a yanzu da nake magana da ku duka mun gama biyan kuɗaɗensu na mutum 200, naira 100,000 kowannensu. Sai dai waɗanda ƙila wurin rubutun lambar su ko sun yi kuskure an kasa samun su daga waɗannan ƙananan hukumomi da na yi magana, to dole muna nan ana sake tuntuɓa su saboda lambar da suka sa na akawun nasu idan ba daidai yake ba a kira su su gyara. Sannan akwai ƙananan hukumomi waɗanda mun biya falle ɗaya, kamar Tsafe an biya mutum 100, a Zurmi mun biya mutum 100, Bungudu mun biya mutum 100, Bukkuyum mun biya mutum 100, Anka ma mun biya mutum 100.
Ƙaramar hukumar mulkin da ba mu taɓa ba har yanzu ita ce ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Magaji, saboda su suka kawo sunayen mutanensu a makare, sai ma bayan na dawo nan Gusau suka kawo sunayensu, wanda yake to dole sai an ƙare da waɗanda suka fara gabatar mana da sunayensu kamin mu iso zuwa gare su. Amma dai dukkaninsu, kowannensu, in Allah ya so ya yarda, tsakanin yau ɗin nan da zuwa Juma'a ko Asabar, duka waɗannan kuɗaɗe na waɗannan mutane da ke cikin wannan littafi, in Allah ya so ya yarda, za a biya su kamar yadda aka yi alƙawari. Don haka ya kamata mutane su sani, alherai dai ana gabatar da su, kuma wannan saboda daga kai sai akawun ɗinka ne. Mutane wasu ba su sani, inda hatsi ne aka ɗauka aka raba, ƙila da za a ga ana yawo da su a cikin wannan jiha, ko ina za a tabbatar da cewa i an yi. Amma misali su kuɗi kawai an ce ka bada akawun naka, sai wanda ka ga dama ka faɗa ma, ba mai sanin kuɗinka sun shiga ko menene. Kamar yadda mai girma tsohon gwamna yi, Sanata Abdulaziz Yari, shi kuma a cikin wannan jiha ya raba buhuhuwa na hatsi da suga da shinkafa tirela 400 da wani abu a cikin wannan, 470 da wani abu da 90 da wani abu. Kowace ƙaramar hukuma ina jin ta samu sama da tirela uku uku ko huɗu huɗu a cikin wannan jiha. To wannan dai duka ana yi ne saboda a samu a taimaki rayuwar mutane, a tabbatar da cewa azumin nan an yi shi cikin sauƙi, kuma abubuwa sun daidaita, mutane sun ji daɗi, an kawo musu sauƙi a cikin rayuwarsu. To shi yasa muka ce bari mu tara 'yan jarida mu yi fira da su, mu yi masu bayani, in akwai masu tambaya suna iya su yi. Amma dai wannan shine maƙasudin tahowarmu a cikin wannan wuri, domin mu tattauna akan irin taimako na al'umma da mai girma minista yake yi a cikin wannan wata na Ramadan. Don haka mutane ya kamata su zama masu godiya ga al'amura. Wasu, kamar yadda na ce, ba kowa ya san ana wannan abun ba. Shi yasa kuma ga cewa ya kamata dai mu kira taron 'yan jarida don mu gaya ma duniya ta ji, kuma al'umma wannan jiha su san menene ake yi a halin yanzu. Wannan shine a taƙaice abin da nake so mu gaya maku. Kila akwai masu tambaya, mai yawa amma ga ɗan magana na Turanci, mai yawa za mu samu mutum biyu ko uku sai a yi tambaya, amma sai mun ƙare. Yes.
A ɗan take cikin bayananka, a waɗannan kuɗaɗe da za a raba ƙananan hukumomi 14 za su laƙume kimanin nawa?
Eh, abun in kalli su ai za su baka figure ɗin. Mutum 2,800, dubu ɗari ɗari kowanne zai baka naira miliyan 280. Amma kamar yadda na ce, ba iyakacin su kenan ba, akwai sauran sassa na mutane da wani su jinsuna na mutane da ma'aikata wayanda su ma irin wannan. Wancan kuɗi da na ce muku mun biya naira 250,000 ga kowane ɗan siyasa da aka ɗauko, an ba da kuɗi naira miliyan 86 a cikin wannan ba tare da wannan kashi da muka gaya muku. So in ka tara su da kuɗaɗen da ake ta badawa, ina ganin ga yanzu in Allah ya so yadda za mu kashe kusan miliyan 500 ga hidimar azumi a cikin wannan jiha. Wannan shi. Wa alaikum salam.
Sabon shiri ne shi.
Eh. Eh, to a bara ai mutum 100 aka ba, mutum 100 100 ya ba a kowace ƙaramar hukuma. Amma a bana, bara an yi shi, an yi irin wannan. A bana kuma sai aka ga cewa ya kamata a ɗaga su daga 100, kowace ƙaramar hukuma su kai 200. Shine kuma muka yi wannan kundi ɗin na mutanen da suka amfana a wannan ko kuma suke kan amfana a wannan shekara. Don haka an linka abin da aka yi a bara. We will do that. We will do that. We will do that.
Honorable, sunana Muhammad Umar. Ina tambayoyi biyu zuwa uku.
To.
Na farko, mece ce hikimar mai da abin kuɗi waɗanda za su amfana da wannan shiri da aka saba? Na biyu, wasu hanyoyi aka bi wajen zaƙulo su waɗanda za su amfana da shi wannan shiri? Nan alamu kamar ya taƙaita ga 'yan siyasa ne banda sauran al'ummar jiha.
To gaskiya abin da sa a wannan karon aka ɗauko wannan tsari shine mafi yawancin 'yan siyasa a cikin wannan jiha ai hatsin suke rabawa. Mafi yawancinsu, wasu su ba da shinkafa, wasu su ba da siga, wasu su ba da gero da masara.
To shi kuma sai ɗauko wannan tsari, idan ka samu hatsi to aka tallaba maka da kuɗi wanda zai iya sa ka taimaki iyalanka, ka yi masu ɗinkin sallah, ka yi cefane na kayan da ka samu na hatsi. Ina ganin babu illa cikin wannan. Don haka ya lura da cewa mafi yawancin 'yan siyasa a cikin wannan jiha sun raba tallafi na hatsi ga al'umma, shi kuma sai ya biyo da kuɗi domin ya ƙara taimaka ma rayuwar mutane da kuma cefanensu ya inganta a cikin gidajensu. Sannan hanyoyin da aka bi domin zaƙulo mutane, gaskiya jam'iyya ce ta APC ita ta ba da mutane mutum ɗari ɗari kowace. An ɗauko mutane daga mazaɓu daban-daban da ƙungiyoyi daban-daban, amma dai mutanen APC su ne suka amfana da wannan tallafi. Mai girma Sanata Abdulaziz Yari ya ba da kaya na malamai wanda yake bai bambanta ba, da wannan da ke APC da wanda ke PDP, duk kowa ya amfana. To amma shi a wannan tsari namu, gaskiya mutanen APC su ne suka fi amfana da wannan tsari da muka fito da shi.
Akwai yiwuwar sauran jama'a nan gaba?
Muna fata in Allah ya so yadda, muna fata. Duk da yake mun lura da cewa su ma sun fito da wani tsari wanda suke taimakon mutane a iya abin da suke iyawa. Don haka ina gani a bana hidimomin azumi sun samu sauƙi ƙwarai, duk da yake wahala tsadar rayuwa ta yi yawa, amma dai mutane sun samu sauƙi a cikin rayuwarsu.
Mai girma kwamishina, kamar su sauran al'umma wanda ba APC ko za su amfana da ministan
A'a, ni abin da nake gaya maka kenan, abin da muka yi namu tsari. IPDP ta raba kaya a cikin wannan jiha, ta ba 'yan APC ne? Mutum lai ɗan APC ne ko? Ko mutanen APC muka ba ta namu tallafi? Ai ba za ka ɗauki kaya ka ba wanda ba ɗan jam'iyyar ka ba. Ni ina ganin wannan tsari wasu suna iyawa, amma dai ni a nawa fahimta, in dai za ka ba mutane to ka ba 'yan jam'iyyar ka. Shi ma wani ɗan jam'iyyar ya ba na shi. Ya dai. Gaskiya tsarin da aka yi shine da mata da maza da matasa duka suna cikin wannan tsari. Akwai matasa na gani, na gan su a rubuce daga ƙaramar hukuma ta, an ɗauko mata su ma 'yan siyasa duk suna cikin wannan tsari. Don haka kowane irin mutum yana cikin wannan, da dattibai da other stakeholders, matasa da mata, gaskiya da su shigo cikin wannan tsari. To mafi yawancin wayanda aka tura sunayensu, ai ina jin jam'iyya ta kusan gaya masu, tunda sai an tambaye ka, ka kawo lambar wayar ka, ka kawo account naka, to ka san da cewa sako za a kawo ma. Don haka idan aka gama biya wani bai ga ya samu kuɗin shi ba, muna da lambar wayar kowa da zai iya kira ya gaya mana cewa bai samu kuɗin shi ba, kuma za a gyara matsala in Allah ya yarda.
Honorable, sorry, kamar da kace a
Halliru, ka sake dawowa.
Daga cikin hikimar wannan bayanin, wasu mun ga alert amma sun yi gum.
Suna da yawa.
Yawa.
Suna da yawa.
To me kake kira gare su, musamman tun da an yi musu alkhairi?
To shi dama irin wannan ya kamata a ce duk mutumin da aka yi ma alheri ya nuna kuma yadda da cewa ya samu alheri. Don haka muke son mu fito da wani tsari wanda za mu ɗan kewaya mu nemi waɗanda suka amfana, su ma su faɗi albarkacin bakinsu na cewa i lalle wannan kuɗi da ake magana sun zo, kuma sun zo hannunsu, kuma sun amfana da su. Wannan shi.
Ba bara su ne bana ko su sabbi?
A gaskiya akwai bambanci. An samu canji ƙwarai da gaske. Wanda muka ba bara mun canza su, bana kuma an ƙara su. So akwai canji ƙwarai da gaske. Shikenan ko?